السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa, assalamu alaikum. Muna ma Allah godiya subhanahu wata'ala. Za mu ci gaba da darasinmu na mu koyi addininmu. Yau takin darasinmu shine khushu'i shine ruhin sallah. Khushu'i shine ruhin sallah. Idan babu khushu'i babu sallah. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin suratul baqara, yana cewa sa'inu bis sabri was sala. Ku nemi taimakon Allah ta hanyar yin haƙuri, ku nemi taimakon Allah ta hanyar yin sallah, sallah mai kyau. Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'ina. Sallah tana da matuƙar wahala sai ga waɗanda suke suna da khushu'i. Khushu'i shine nutsuwa. Idan mutum ba zai nutsu ya yi sallah ba, to hakika ba zai sallah da lace amfani ba. Wanda suke nutsuwa a cikin sallah suna yin ta domin tunanin lahira. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim. Waɗanda suke yin sallah, idan kaga sallar su zaka fahimci lallai suna yin sallah ne na shirya ma haɗuwa da Allah subhanahu wata'ala. Wa annahum ilaihi raji'un, kuma mutane ne wanda suka sakankance da cewa ga Allah za su koma. Da haka ba sa wasa da sallar su, ba sa rugawa a cikin sallah, suna nutsuwa. Wannan aya ce ta 45 da ta 46 a cikin suratul baqara. A cikin suratul mu'minuna, Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya buɗe da faɗin cewa qad aflahal mu'minuna, sai ya ce allazina hum fi salatihim khashi'una. Waɗanda suke mu'minai sun rabauta saboda me? Su ne waɗanda a cikin sallar su suke nitsuwa. Allah ya ambaci abubuwa guda shida daga cikin siffofin almu'minuna, amma abin da zai baka sha'awa shine siffa ta farko maganan sallah ne, siffa ta shida maganan sallah ne. Saboda haka sallah ita ce nasara ga muminai. A Ubangiji maɗaukaki subhanahu wataala ya ce wanda suke haka suke kula da sallah suna yin ta cikin nutsuwa, sai ce ulaika humul warithuna, wannan su ne za su gaji gidan aljanna. Allazina yarithuna alfirdausa, su ne za su gaji gidan aljanna mai madaukakiya, wato alfirdaus, kuma in sun shiga za su dawwama a cikin aljanna, ba za su fita ba. Hum fiha khalidun. Saboda haka yin wa sallah babban al'amari ce. Malam mai risala yana cewa al-musalli yunaji rabbahu falyata'ahhaba lidhalika. Mai sallah fa ya sani fa zai gana da Allah ne, don haka ya shirya ma wannan ganawa, ya zamanto ba kara zube ba kintsi ake shiga gaban Allah ba. Ko fada ce za ka shiga ta wani shugaba, ai ba za ka shiga babu kintsi, babu nutsuwa, ba tsafta, ba komai ba. Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala yana gaya mana cikin Alƙur'ani, yana cewa wato ya kuyi an bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Ya ku yan adam, wato ku yi ɗauki adonku a duk lokacin da za ku je ku gana da Allah. Wajen ganawa da Allah ana son a ƙure a daka, a yi kyakkyawan shiri fiye da irin shirin da ake yi idan za a gana da wani shugaba. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ce zamani yana nan zuwa yadda za a ɗauke ma mutane khushu'i. Za mu kaga mutane suna sallah babu nutsuwa, a yi sallah a ƙare ka rasa wane ne nitsatse a cikin masu sallar gaba ɗaya. Wannan hadisi ne wanda al-Imamu Tabarani wato ya fito da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin khushu'in sallah wato yakan kauda dukkan wani abun da ke kusa da shi wanda zai iya ɗaukan hankalinsa. Akwai lokacin da sai da Aisha ta sanya wani labule a ƙofar ɗaki, Annabi sassama ce ta cire, ya ce ta cire shi, zanen da ke jiki ya so ya ɗauki hankalinsa a cikin sallah. Da haka a sallah ba a buƙatan duk wani abu Da zai ɗauki hankali. Akwai alkebba da manzo Allah sama yakan sanya ta, ita ma sai aka samu tana ɗan zane a jiki, to sai ya ce a tafi da a cire wannan alkebba ɗin a kawo masa wadda take wato ba ta da zane, ba ta da zane. Wannan hadisi ne na Muslim, wato akan cewa ba a son a yi amfani da abin da yake mai zane a cikin sallah. Kisa carpet da za ka yi sallah a kanta, ka lura da ita da kyau, in son samu ne ta zama ba ta da zane. In za ka yi sallah, kada ka ajiye wani littafi a gabanka, kar ka ajiye calbi, kar ka ajiye waya. Da yawa sai ga mutum zai sallah ya zo da wayoyi ya cire su ya ɗora ɗaya kan ɗaya. Da yawa mutum zai sallah da calbi a aljunsa, amma sai ya ɗauko kuma ya ajiye a gabansa. To wannan yana ƙara gayyatan wato shaiɗan kenan. Saboda haka hata liman da yawa sai ga liman ya ɗauko waya ya sa a gaban shi kuma wai sallah zai yi. Saboda haka wannan duk abubuwan da suke wato ɗauke hankali ne. Haka da yawa za ga masallata ba sa kashe waya, ana sallah tana ringin, wannan tana cutar da mutane. Saboda haka alkhushu'i, khushu'i a cikin sallah wato wajibi ne. Ga wani littafi nan na babban malami Muhammad Saleh Al-Munajjid ya rubuta wannan littafi 33 sababan lil khushu'i fi salat, wato abubuwa ne guda 33 da za su taimaka ma musulmi ya samu nutsuwa a cikin sallar shi. Wannan yana nuna muku ashe sallah cikin nutsuwa sai an kintsa, sai an yi tanadi. Akwai wani babban malami Almanawi yana cewa sallar mai khushu'i daban take. Idan kai sallah kai khushu'i, daga idar da sallan kai kanka zaka ji wata nutsuwa a jikinka, Allah zai saukar maka ita. Sai ka ji Allah ya cire maka duk wata damuwa a lokacin da ka idar da sallah, saɓanin wanda ya sallah babu khushu'i a ciki. Wani mutum, wani malami, wani mutum ya tambayi wani malami ya ce wato me yasa ne a baya shi baya iya wato nutsuwa a cikin sallah kuma ba iya tara hankalinsa a cikin sallah? Sai ya ce ku rage makanku duniya, duniya ce kuka sa ta a cikin zukatanku suka muku yawa, shi yasa ba za ta bari ku nutsu ku gana da Allah ba. ‘Yan uwa masu girma, abu na biyu wanda da shi sallah take cika shine ganawa da Allah. Da yawa mutum zai sallah ko da ya samu khushu'i, ya samu nutsuwa, amma sai ka samu bai yi munajati ba. Munajati shine ganawa da Allah. Da yawa mutum zai sallah ya tsaya a gaban Allah, amma ba ganawa yake da Allah ba. Yana dai karatun sallah, yana tashi yana sauka, amma ya ji cewa yana ganawa da Allah, to wannan mafi yawanci ba a dacewa da wannan. Hatta wajen addu'a, da yawa za ka yi addu'a ba ka samu biyan buƙata ba, saboda addu'ar ake yi ana karanta addu'a amma ba a ganawa da Allah. Ganawa da Allah shine zuciyarka ta koma ga Allah ɗin subhanahu wata'ala. Malamai suka ce abu guda uku shi zai taimake ka a cikin sallarka. Na farko shine ka kula da irin suturar da zaka sanya idan zaka tsaya gaban Allah ka yi sallah. Na biyu, ka lura da khushu'inka, ka lura da nutsuwarka, ka tabbatar ka nutsu sanda ka tsaya gaban Allah subhanahu wata'ala. Na uku, ka lura da zuciyarka. Zuciyarka tana tare da Allah ne ko tana tare da can wani mai duniya ko abin duniya tana tunawa? Sai zama to gangan jikinka ne kawai a tsaya gaban Allah, amma zuciyarka ba ta tare da Allah. Idan zuciyarka ba ta tare da Allah kuwa, to wannan kuma ba za ka ci amfanin wannan sallar da kake yi ba. Saboda haka ‘yan uwa, a lura da waɗannan abubuwa guda biyu su ne wato ruhin sallah, da khushu'i. In an samu khushu'i, a tabbatar da an samu ganawa. Kana karanta tarihin magabata za ka gani akwai mutumin da za ka ji a magabaci yana sallah, katanga ta faɗi kusa da shi bai san ma ta faɗi ba. Akwai mutumin da yake sallah za a masa operation a kafar shi, za a yanke masa kafar nema, amma ya ce ku bari in fara karatun Ƙur'ani ko in kama sallah.
Da shi ne zai ɗauke min raɗaɗin, ya ɗauke min zafi. Amma yanzu mutum nawa ne zai sallah ko da a karatun Fatiha, a ci ya gama karatun Fatiha gaba ɗaya, hankalinsa na gurin Allah, yana munajati da Allah, ba munajati yake da al'amarin duniya ba. Saboda haka akwai wani littafi da wani malami ya rubuta shi mai suna Alwabilu Sayyib, ya ce manufar sallah gaba ɗayanta ita ce wannan abu guda biyu: ka samu kushu'i, ka samu iqbali ga Allah subhanahu wataala, ka yi munajati da shi. In dai ba samu wannan abu guda biyu a sallah ba, to wannan sallah ta zama ba ta da ruhi, gangan jiki ne kawai, babu rai. Kamar mutum ne yanzu a ce ga gangan jikinsa amma babu rai, akwai amfanin da zai yi? Ba amfanin da zai yi. Saboda haka yan uwa, mu san me ake nufi da kushu'i, mu san me ake nufi da munajati, da samun su shine samun sallah. Idan an rasa su, an rasa sallah. Muna fatan Allah ya samu dace, Allah maɗaukaki mana gamdakatar, ya sake haɗa fiskokinmu a lokaci na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.